Na san su waye 'yan daba a Maidile, ɗaya bayan ɗaya zan iya kai ka inda suke. Na san su waye 'yan daba a Sheka, ɗaya bayan ɗaya zan iya kai ka inda suke. Na san su waye 'yan daba a Makwarari. Na san su waye 'yan daba a ko'ina da ake da 'yan daba. Ba kasawa muka yi ba, ƙi muka yi. Duk wata matsala a Najeriya ta tsaro ana iya maganinta cikin ƙasa da kwana 90, a karya lagonta da kashi 65 ko 70 ko 75.
Na'am, to dakta, muna ganin irin matakan da hukumomi masu ruwa da tsaki suke ɗauka a mabambantan lokuta, kama daga ƙirƙirar rundunoni zuwa ga dai wasu matakan. Shin kana ganin hakan ya yi kaɗan ne ko ba a yin shi ne yadda ya kamata da har wannan matsala ta ƙici ta cinyewa, ko da ta lafa za ka ji ta sake dawowa?
Na ji daɗin wannan tambayar ƙwarai, kuma ta zo a lokacin da ya kamata. Ita matsalar Najeriya shine muna da ƙwararru, muna da gogaggu, kuma mun iya kuma mun sani. Amma saninmu da gogewarmu da ƙwarewarmu baya ɗorewa.
Taskar
DC.
A 'yan kwanakin nan an samu rahotannin ɓullar tashe-tashen hankula a wasu sassan jihar Kano, lamarin da ake dangantawa da dawowar ayyukan daba. Wasu kuma na zargin waɗannan ayyuka ko kuma waɗannan tashe-tashen hankula suna da alaƙa da ɗaukar ɗumi da fagen siyasa a Najeriya ya yi. Waɗannan tashe-tashen hankula dai sun haifar da asarar dukiyoyi har ma da rayuka, lamarin da ke sa alamar tambaya kan menene makomar a tsaro ko kuma lamuran tsaro a jihar Kano. Domin tattauna wannan batu muna tare da Dr. Yahuza Getso, masani a fannin tsaro. Dakta, muna maka barka da shigowa shirin Taskar DCL.
Barkamu da warhaka, masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci.
Na'am, to dakta, kai tsaye bari mu fara kallon wannan abin tun daga tushe za mu iya cewa. A matsayinka na masanin tsaro, shin me kake ganin ya haddasa wannan dawowa ta ayyukan daba? Kai tsaye yana da alaƙa da rashin tsari ne ko kuma dai kamar yadda ake zargi dawowar ko kuma ɗaukar ɗumin fagen siyasan ne yasa aka samu wannan?
To, abubuwa ne guda shida. Abu na farko, rashin ɗaukar mataki wanda zai zama darasi ga waɗanda suke aikata haka a can baya. Abu na biyu, al'ummu a unguwanni da suka gaza ɗaukar mataki akan 'ya'yansu da ƙannensu da kuma 'ya'yan maƙwabtansu. Saboda duk wanda yake aikin daba a ko'ina babu wanda ba a sani ba, kamar yadda ko da wannan lokacin nake faɗa cewar duk mai aikata laifi a Najeriya sama da kashi 95 cikin 100 an san shi, an san wane ne, kuma an san ina yake. Abu na uku, tasirin yaɗuwar al'amuran sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda yake da tasiri babba yadda jihar Kano ta ke ci gaba da riƙe kambun zama jagora akan wannan. Abu na huɗu, jami'an tsaro da hukumomin tsaro, matsalolin cin hanci da karɓar rashawa da kuma karɓe-karɓe da roƙe-roƙe, wannan yana da tasiri matuƙa. Abu na biyar, wato rashin ɗaukar mataki akan daƙile hanyoyin da yake haifar da watsuwa da wanzuwa da barbazuwa na wato makamai na gargajiya, musamman waɗansu kasuwanni a cikin birnin Kano waɗanda na sha yin magana a kansu, amma har yanzu hukumomi ba su waiga kansu sun ɗauki matakin da ya kamata ba. Abu na ƙarshe shine na shida, tasiri mai yawa kuma mai ƙarfi wanda ya shafi al'amuran gudanarwa na wato 'yan siyasa waɗanda suke da ci da zuci da cin burin cewar lallai sai sun ɗauki matakin da za su jefa barazana da tsoro a zukatan masu yin zaɓe da kuma abokan adawa domin yin abin nan da ake cewa gwada ƙarfi.
Na'am, to dakta, kai tsaye idan muka kalli wannan batun alakanta shi da siyasa ɗin wanda hankula sun fi karkata kusan ga wannan, duba da kadamin da ake ciki yanzu. Shin kana ganin akwai wani misali tsari ne da su 'yan siyasar, misali masu waɗanda ake zargi suna amfani da 'yan daban nan, suke bi wajen ɗaukar su aiki, ko kuma kara zube ne kawai suna nan a gari suna yawo sai lokacin siyasa ya zo sai a nemo su?
Ai ba kara zube ba ne. Yanda ake samu a gidan rediyo kana da mai ba da rahoto daga Katsina, daga Abuja, daga Kaduna, daga Sokoto, daga makamantansu. Hakan nan su ma zauruka ko ƙungiyoyi ko mazaunai na 'yan daba Suke da hanyoyi na sadarwa, kuma suke hakan nan kuma su ma 'yan siyasar suke da yaransu waɗanda suke wato wannan ɓangaren shine aikinsu. Ka san a ma'aikatu akwai mai kula da al'amuran kuɗi, akwai mai kula da al'amuran zaman lafiya, akwai mai kula da al'amuran mulki da sauran makamantansu. To hakan nan su ma 'yan siyasar, kowa a gidan shi yana da wanda duk abin da ya shafi sayan makamai ko ba da kuɗin kayan shaye-shaye da sauran makamantansu shine yake gudanarwa. Akwai wanda shine zai nemo makamai, kuma shi zai nemo waɗanda za a ba wa makamai. Akwai wanda shi zai nemo motocin da wanda za a ba makamai za su hau. Akwai wanda kuma yake aikin leƙen asiri domin sanin cewar ko da a jam'iyya ɗaya, mu ƙaddara cewar a cikin jam'iyya ɗaya mai suna jam'iyyar Ubale, sunanta jam'iyyar kenan. To a jam'iyyar zai zama akwai ɗan takara Audu, akwai Lantana, akwai Sabo da sauran makamantansu. To waɗannan 'yan jam'iyyar wanda suke neman takara na wata kujera, a su kansu akwai mai leƙen asiri daga gidan kowa wanda yake leƙawa gidan kowa domin ya jiwo ɗumin yaya ake ciki, saboda wannan rikici ya taso ne a daidai lokacin da jam'iyyu suke ƙoƙarin fitar da 'yan takara, shi yasa na bada wannan misalin. To idan kuma an gama fitar da 'yan takara, ya zama karo ne tsakanin jam'iyya da jam'iyya. To shi ma za ka samu cewar 'yan jam'iyyar Ubale da 'yan jam'iyyar Katoge da 'yan jam'iyyar Nabaras da 'yan jam'iyyar Sama-Sama, kowanne yana da ɗan leƙen asiri wanda yake leƙawa ya samo bayanan wanne shiri gidan Nabaras suke, wanne shiri gidan Ubale suke, wanne shiri gidan Jakada suke da sauran makamantansu. To haka wannan abin yake faruwa. To da haka ne ake shirya yanayin ƙarfin makamai da ƙarfin mahara da ƙarfin 'yan wato 'yan ƙarfin tuwo waɗanda za a yi amfani da su domin tunkarar taron da za a yi, da kuma duba hasashen samun bayanan sirri na unguwannin da za a ziyarta ko garuruwan da za a ziyarta da sauran makamantansu. Su kuma waɗannan 'yan daba suna da rassa a cikin unguwanni, sannan kuma suna da rassa a waɗansu garuruwa. Ana iya ɗaukowa daga Saminaka, ana iya ɗaukowa daga Tudun Wada, ana iya ɗaukowa daga Gwarzo, daga Yadakwari, daga Kwanar Ɗangora, daga Kiru, daga Ƙaraye da sauran makamantansu. Kuma wannan yana iya ma tabbatuwa bisa ga cewar ai duk wanda yake al'amuran abin da ya shafi zararrun, wato zartattun waɗanda suka isa, kowa ya san Ƙulƙul, ya san Warure, ya san Ɗan Agundi, ya san Ƙofar Na'isa, ya san Ƙofar Nasarawa, ya san Yakasai, ya san Ƙofar Mata, ya san Sheka, ya san Maidile, ya san Tukuntawa, ya san Hausawa Zu, ya san Hotoron Tsamiya da sauran gurare makamantansu. Yanzu ni da nake magana da kai a matsayina na mai bincike, ai kaga na san dukkanin zaratan shugabannin 'yan daba na dukkanin faɗin ƙwarar jihar Kano. Kuma sau da yawa wasu lokuta ma ina iya tuntuɓar su domin samun tabbacin wani zance ko makamancin haka. To in kuwa haka ne, kaga abin da ake cewa, to ko da a police station, wurin jami'an tsaro, su ma suna iya sanin dukkanin waɗanda suke jagorancin aikata laifuka irin waɗannan da sauran makamantansu. To haka nan tsarin 'yan siyasa yake. Ina fatan na amsa tambayar kamar yadda ka tambaya.
To, dakta, waɗannan kamar bayanai ko kuma wato tsari da su waɗannan ɓata gari 'yan daba ɗin da ake zargi suke da shi, su 'yan siyasar ta yaya suke iya riƙe su, misali kamar ɗaukar nauyinsu na tsawon lokaci, tunda yawanci zaka ga sai kamar kaka zuwa kaka ake samun yawaitar ire-iren dawowar ayyukansu haka ɗin nan?
Ba wai ɓatan dabo suke yi ko kuma suna shiga wani lungu su ɓoye ba ne, a'a, suna nan zama inda suke. Abin da ya sa ake ganin kamar sai kakar siyasa ta zo ake amfani da su, saboda sai kakar siyasar ne ake da buƙatar su. Ka san akwai wani karatu da na yi digiri a kai wanda ake cewa procurement and supply chain management. To akwai abin da ake cewa restocking da resupply. Misali kamar wanda yake da shago, idan kayan shagon yana yin ƙasa, kuma akwai store wanda ake ajiyewa, wanda kuma kayan shagon sanda ake buƙatar takin gargajiya sannan ake fito da shi, sanda ake buƙatar urea a fito da urea, sanda ake buƙatar golden a fito da golden, sanda ake buƙatar kamfa a fito da kamfa. Kamar dai matarka ce, yau in a gidanka aka ce ka yi tafiya, kullum matarka ba za ta zauna ba ta yi wanka ba, ba ta yi kwalliya ba. To amma ran da za ka dawo, wataƙila a akwatinta in ta buɗe wardrobe sai ta kalli kaya guda ɗaya, ko wannan ɗaya sai ta yi mai kallo 10, Saboda watakila in ta sa ma sai ta cire, ta sa ta cire kafin ta gamsu da cewar ai wannan tsarin ya ma yi mata. Saboda haka duba da wannan, su suna nan a inda suke, kuma su 'yan siyasar ba sa rabuwa da su. Akan aika musu abin nan da ake cewa wato a toshi lokaci zuwa lokaci. Su suna iya ziyartar gidan oga, kuma lokaci zuwa lokaci wancan ɗan saƙo ko jakada ko kuma wanda yake da sadarwa tsakaninsu yana ziyartar su domin isar da wani saƙo gare su da kai musu wani abu wanda zai dogara da shi, wanda za su gina akan ina suka kwana kuma ina za su tashi. Saboda haka duba da wannan, suna nan ba inda suka je, amma ana yi ne kamar yadda na yi misali a baya, daidai da buƙata, daidai da abin da ake samarwa, kamar abin nan da ake cewa demand and supply. Kuma kamar a tsarin sadarwa ne, kana yin amfani da neman Dr. Yahuza Getso daga ƙasar Jamus, daga ƙasar America, lokacin da kawai kake buƙatar shi. Sanda baka buƙatar shi, wataƙila a iya Najeriya ne wasu gidajen rediyoyi na ƙasa za su iya neman shi. So daidai da buƙatar da ake da ita, daidai da hakan nan su ma tsarin yanda ake gudanar da sauran zube ban ƙwarya na sauran al'amura na yau da gobe, su ma haka nan ake gudanar da al'amuran sadarwa nasu. Ba inda suke zuwa, kuma sadarwa tana nan tsakaninsu, kuma ana kulawa da su. Idan muka lura da cewar irin makaman da ake amfani da su a lokutan da ake yin faɗa na yau da gobe na tsakanin misali Mandawari da 'yan mai Shinkafi da Warure, ko kuma misali Ɗan Agundi da Kabara da Wudilawa da Ƙofar Nasarawa da Ƙofar Mata da Yakasai, Jajaye da sauran makamantansu. To idan muka lura lokacin da ake cikin guguwar siyasa, za mu ga akwai sabuntar waɗannan makaman. Ma'ana ana fito da wata tsohuwar ajiya ne wacce aka ajiye, sannan kuma masu sai da irin waɗannan kayayyakin cinikinsu yana ƙaruwa, sannan kuma farashin kayayyakin shi ma yakan caccanza kuma yakan hahaura, sannan kuma ana samun sababbin ƙere-ƙere waɗanda ake shigowa da su daga yankuna na cikin Najeriya da kuma yankuna na waɗansu ƙasashe. Domin idan muka duba ƙirar tagulla na kayan sara wanda ake zuwa da shi daga yankunan wato wasu yankuna na ƙasar Daura da wasu yankuna na ƙasar Katsina da kuma wasu yankuna na ƙasar Niger da wasu yankuna na masarautar Rano da sauran makamantan yankunan Ƙaraye da sauransu, ƙirar takan bambanta. Akwai makamai da dama waɗanda in ana ɗaga su, in na kalle su a TV zan iya warewa in ce wannan makamin na ƙirar ƙasa kaza ne ko na yanki kaza ne, kuma da alamar ya shekara kaza, ko kuma da alamu suna nuna bisa waɗansu dalilai nawa da ba sai na faɗa ba, suna nuna cewar waɗannan makaman sababbi ne. Saboda haka duba da wannan, ba wani abu ne wanda yake baƙo ko kuma wanda yake sabo ba.
Yau, to dakta, baya ga waɗannan misali ɓangarori da ka taɓa, shin kana ganin akwai wasu kamar dalilai da suke ƙara ta'azzara wannan matsala? Su waɗannan matasa dai misali da ake ɗauka, kullum su ake yi wa kallon shugabannin gobe ko kuma wasu waɗanda suke da wata makoma mai kyau idan har an sama musu. Shin kana ganin akwai wasu ɓangarori ne da suke ba da gudunmawa wajen samun irin wannan?
Akwai dalilai guda tara. Dalili na farko shine sakacin iyaye. Dalili na biyu shine rashin muhallin da sarakunanmu masu unguwanni da dagatai da hakimai da lawanai da uban ƙasa da ake da su ba su da muhalli a tsarin gudanarwa na kundin tsarin mulkin ƙasa. Dalili na uku shine wato matsalolin matsin tattalin arziki. Dalili na huɗu shine faɗaɗar tsakani tsaga da ake samu tsakanin masu da akwai da marasa akwai. Dalili na biyar shine ƙarancin samar da yanayi na aikin yi da kuma ƙarfafa sana'o'i ƙanana da matsakaitan sana'o'i, abin da ake cewa wato small scale industry. Dalili na shida shine taɓarɓarewar ɓangaren shari'a, inda ya zama a halin da ake ciki shari'a a Najeriya kana iya cewa daga mutum ɗaya zuwa mutum, in ka ɗaga mutum 100 a Najeriya, 99 ba su yadda da cewar in sun je gurin shari'a za a iya musu adalci ba. Saboda haka ya zama al'umma ba ma ta son bayyanawa, ballantana ma jami'an shari'an su yi abin da ya kamata. Dalili na bakwai shine wato barin al'amuran sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a hannun waɗansu tsiraru waɗanda suke azurta kansu da kuma lalata tarbiyyar al'umma. Dalili na takwas, dalili na bakwai shine wato kai komo da ake samu na zargin juna tsakanin hukuma da al'umma. Hukumomi suna cewa al'ummomi ne ba sa ba da bayanan da ya kamata. Al'umma suna cewa hukumomi ba sa yin abin da ya kamata su yi. Dalili na takwas shine ɗaukar bara gurbi da ake a matsayin masu hana aikata laifuka. Mai yin laifi kuma ka ɗauke shi ba tare da ka gyara halayen shi ba, ka ɗauke shi ka sa shi cikin jami'an tsaro masu hana laifi. Domin da yawa a cikin ma'aikatan a hukumar NDLEA da hukumar 'yan sanda da hukumar SS da soja da sauran makamantansu, akwai bara gurbi masu yawa. Ba na nufin cewar wai bara gurbin su suka fi yawa, a'a, amma akwai bara gurbi. Duk da yake ina jinjina wa shugabannin waɗannan hukumomi akan iya ƙoƙarinsu da suke yi wajen tacewa da regewa da tsefewa da tsincewa a lokuta mabambanta na gudanar da aiki. Amma sanda ake ɗaukar ma'aikatan, gaskiya ba a tacewa. Dalili na takwas, tasirin shigar da siyasa cikin al'amuran da ya shafi gudanarwa na kama masu daba, hana daba, tsare masu daba, ɗaukar matakin hukunci akan masu daba, kai su gidan yari, sakin su, ba su beli da sauran makamantansu. Dalili na ƙarshe shine wato rashin yin amfani da dabarar nan da ake cewa tunda matsala ce da ta shafi al'umma, to amfani da dabaru na cikin gida na al'umma, ma'ana wato community driven strategy, waɗanda za a yi amfani da su domin kawo ƙarshen matsalar. Kowa yana ganin idan jifa ya wuce kaina ya faɗa kan uban kowa. Don haka in ɗana ya lalace, mutanen unguwa suna cewa 'yan iskan unguwa. Ni ko a gurina bai kamata a kira su da 'yan iskan unguwa ba, ya kamata a gane me yasa ɗan gidan Lawan ya lalace, me yasa ɗan gidan Audu ya lalace, me yasa ɗan gidan Talle ya lalace, me yasa ɗan gidan Mai Wake ya lalace. Ai ya kamata mu zo mu taru mu haɗa hannu da ƙarfe da mu da hukuma, mu gaya musu su waye lalatattun, kuma a zo a duba ya za a yi a gyara halayensu domin mu ma mu zauna lafiya. Saboda abu ne da ya shafi kowa, tunda kan mai uwa da wabi ake yi. Idan yaran nan sun yi shaye-shayensu, sun taho suna sare-sare, ba su san mai unguwa ba, ba su san kansila ba, ba su san ɗan majalisar jiha ba, ba su san hajiya mai shinkafa ba, ba su san hajiya mai kuli-kuli ba, ba su san wacece dillaliya ba, babu ruwansu, kan mai uwa da wabi suke yi. Ba ruwansu da motar kana da tsada za su sara ta. Ba ruwansu da cewar a keke kake kana fama da talauci, kila ma ka rasa abin da zaka ci, ka dawo da kasuwa da ƙyar. Ba ruwansu da wannan. Sannan ba ruwansu da kai ɗan sarki ne ko kai ɗan gidan gwamna ne. In dai ka shigo cikin su, cikin inda suke aikata abin da suke aikatawa. To ashe kenan kaga kenan akwai sakaci da nuna halin ko in kula da rashin yin abin da ya kamata.
Na'am, to dakta, a wannan gabar, a cikin waɗannan wato kamar dalilai kusan guda tara da ka bayyana, akwai wadda take da ɗan jan hankali. Misali ta wajen ɗaukar ko misali bara gurbi ɗin nan da ka ce, akwai wani bayani ko kuma in ce wata dabara da akan yi, akan ce misali kamar mugu shi ya san makwantar mugu, ko kuma a ce da ɗan gari akan ci gari. Wani lokacin hukumomi sukan yi amfani da waɗanda suka san yadda waɗannan mutanen suke gudanar da al'amuransu, sai su yi amfani da su, sai a je a kai farmaki ko kuma a ɗauki matakan da suka dace. Shin me za ka iya cewa kan wannan?
To a yanzu bari in baka misali. A shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2017, sama da kashi kusan 35 cikin 100 na masu aikin tsaro a ƙasar Afghanistan da ƙasar Bangladesh da aka ɗauka, ni ne amfani da tsarin tunanin ƙwaƙwalwata aka yi amfani da shi wajen ɗaukar su aiki. Kuma ban aminta, ban ba da kafa ko misƙalar zarratin wajen shigo da irin waɗannan ba. Ai muna da wani tsari na cikin gida na aikin tsaro wanda ake iya amfani da shi a yi mu'amala da mai aikata laifi ba sai an shigo da shi cikin aiki ba. In za a shigo da shi cikin aiki, to ya kamata sai an yi rehabilitating nashi, ma'ana an gyara ƙwaƙwalwar shi, ya fahimci illa da haɗarin abin da yake aikatawa. To wannan kuwa ana yi ne kamar sakayya ta siyasa.
Sakayya ta hidimar siyasa shine abin da ke faruwa a Najeriya, ko kuma sakayya ta cewar ɗan gidan wane, wane da ya hidimta mana an kashe shi ko kuma babu shi yanzu, da haka bari mu ɗauko ɗan shi ba tare da tantance ɗan wane ne ba. Saboda haka a gurina wannan dabarar, idan har ita jami'an tsaron Najeriya suke amfani da ita ko hukumomin tsaro wajen ɗaukar bara gurbi a saka cikin aiki, to wannan daga shekara 37 zuwa yanzu zai ya ci gaba da lalata tsarin gudanarwar al'amura da ayyukan tsaro a Najeriya. Kuma ina mai tabbatar da cewa in mun ci gaba tafiya kan wannan ƙadamin, za a ci gaba da samun matsaloli ninki ba ninki waɗanda suka fi na da yawa da kuma haɗari. Akwai hanyoyi waɗanda suke na aiki. Akwai abin da ake cewa human intelligence, akwai social intelligence, akwai emotional intelligence, akwai artificial intelligence, akwai access intelligence da sauran abubuwa makamantan waɗannan, waɗanda akwai dabaru na tsarin gudanarwa na aiki wanda za ka ɗauki ƙwararrun ma'aikata waɗanda ba masu aikata laifi ba, ka koya musu yadda za su shiga cikin aikata laifi. Idan kana wanda yake saurare, in yana bibiya ta, a shekara ta 2018 zuwa 2019, ai na rinka yin shiga burtu inda na rinka bin guraren da ake tara shara bola bola a cikin jihar Kano, inda na rinka tattara bayanai akan masu laifin, kuma na riƙa shiga cikinsu. Ni ba ma'aikacin, kakkamanta, ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, kuma ban taɓa yi wa gwamnati aiki da sunan tsaro ba. A'a, waɗansu ƙasashe ne daga ƙetaren Najeriya suka yi amfani da ƙwaƙwalwata da suka gane tana da amfani, suka shigar da ni, suka ɗauki nauyin na yi rubutun abin da ake cewa concept. Muka fito da tsarin da muka bi diddigi, muka iya fito da laifuka sama da guda 600 wanda ake aikatawa a Najeriya, wanda hukumomi da gwamnatin Najeriya bata san guda 60 a cikinsu ba. Ta san guda 60 a cikinsu ba. Sai daga bayanan da suka fito daga hannunmu. Saboda kaga kenan a cikin jami'an tsaro da na horar a lokuta mabambanta a Najeriya da waɗansu ƙasashe, a cikin ƙwarewar da nake da ita, ina horar da jami'an tsaro da hukumomin tsaro akan abin da ya shafi dabarun da za a shiga cikin mai aikata laifi, tunda wannan yana ɗaya daga cikin fannonin tsaro waɗanda nake da ƙwarewar da ta sa na je ƙasa 48 a duniya ne aiki. Saboda ka duba da wannan, ba sai ka ɗauki ɗan daba ka sa shi aikin ɗan sanda ko aikin soja ko aikin SS sannan za ka iya yin amfani da shi. A'a, yana aikin daba shi, kai ma za ka ɗauki ɗanka naka ka saka a cikin aikin daba cikin taka hikimar, kuma ka sami yadda za ka yi. Wacan bara gurbin dabara ce, matsawar ita ake amfani da ita kuma ita ce dalili, to wannan zai ci gaba da kassara da karya da rusa da watsa da lalata da barkata al'amuran tsaro a Najeriya, musamman abin da ya shafi laifuka irin waɗanda ake aikata a cikin al'umma, waɗanda muke cewa community based.
Na'am, to dakta, duk da wannan gogewa da kuma wato kamar daɗewar da aka yi da kuma irin horo da duk aka bayar har ma da gudunmawa, shin kana ganin kenan akwai wani gibi da aka samu na rashin samun ire-iren ko ɗorewar ire-iren waɗannan shirye-shirye na inganta tsaro, ko kuma dai akwai wata matsalar dai?
To ai dama babu takamaimai. Ita matsalar Najeriya shine muna da ƙwararru, muna da gogaggu, kuma mun iya kuma mun sani. Amma saninmu da gogewarmu da ƙwarewarmu baya ɗorewa. Idan yau ana da wani shugaba, misali Muhammad Yahuza, sai zo yana yin wani abu mai kyau. To idan shekarun shi na aiki suka ƙare, ko kuma wani dalili ya sa aka cire shi aka kawo Auwalu Barau. To in Auwalu Barau ya zo, maimakon ya duba ya ga menene Muhammadu Yahuza yake yi mai kyau kuma ya za a ɗora, a'a, so yake ya barkata abin da Muhammadu Yahuza yake yi, shi kuma a matsayin shi na Auwalu Barau ko Auwalu Bashir ya kawo nashi tsarin ya zuba, wanda akwai abin da ya kamata a ce ana samun ɗorewa wajen gudanarwa. Ina da tabbacin cewar Najeriya tana da abubuwa guda huɗu waɗanda suke iya magance matsalolin tsaro kaf waɗanda ake fama da su da aƙalla kashi 60, 65, 70, 75 zuwa 80. Ko a makarantar boko ko ta allo, in ka ci jarabawa da ta kai haka, ana ce ka ci jarabawa. To bari mu bayar da misali. Kaga kenan Najeriya a cikin sojoji da 'yan sanda da SS da civil defense da NDLEA da immigration tana da ƙwararru gogaggu waɗanda in an ba da dama da yanayi da inganta yanayin aikin da kuma tsayuwar gyara wasu ɓangarori na shari'a da cire siyasa a cikin al'amuran tsaro, ai za a iya magance wannan matsalar. A yanzu unguwannin da na lissafa a cikin wannan shirin da muke, dukkaninsu unguwanni ne wanda suke ɗauke da 'yan daba. Na san su waye 'yan daba a Maidile, ɗaya bayan ɗaya zan iya kai ka inda suke. Na san su waye 'yan daba a Sheka, ɗaya bayan ɗaya zan iya kai ka inda suke. Na san su waye 'yan daba a Makwarari, na san su waye 'yan daba a ko'ina da ake da 'yan daba. Na san su, na san inda suke. To ni fa kar ka manta, ni ba ƙauye ne, mutumin ƙauye, mutumin ƙauyen Gwarzo, ƙauyen Gwarzon ma kuma Getso, a Getson ma a wata unguwa can gefe. To kaga kenan ni ba jami'in tsaro ba, ma'aikacin gwamnati ba, amma ina amfani da lokacina da kuma ƙwarewata da kuma sha'awa da ƙaunar ƙasar, ina tafiya don gudanar da waɗansu abubuwa na bincike na sa kai tare da samar da bayanai zuwa ga hukumomi kyauta ba tare da suna biya ba. In kuma da akwai wata hukuma da ta san cewa tana biyan Dr. Yahuza Getso ko ta taɓa biya, to ta fito ta ba da shaida. To in ko zan yi wannan kai kaɗai gayya kenan. Allah ya ji ƙan Malam Ali Kwara, ya bani horo aƙalla na shekara 7 a wasu lokuta da muke tare da shi sanda yana raye. To amma ina hukumomi suke, kuma ina irin bayanan da nake ɓararwa kyauta, nake kwararowa kyauta ta kafafen sadarwa na zamani da guraren da nake gabatar da maƙalu, ma'ana conferences da tarurruka da gidajen rediyo waɗanda suke gayyata na da talabijin da sauran makamantansu? Me yasa ba za a riƙa ɗiban irin wannan ilimin da yake sakowa kyauta a amfani da shi don tunkarar matsalar ba? Ba kasawa muka yi ba, ƙi muka yi. Duk wata matsala a Najeriya ta tsaro ana iya maganinta cikin ƙasa da kwana 90, a karya lagonta da kashi 65 ko 70 ko 75.
Na'am, to dakta, muna ganin irin matakan da hukumomi masu ruwa da tsaki suke ɗauka a mabambantan lokuta, kama daga ƙirƙirar rundunoni zuwa ga dai wasu matakan. Shin kana ganin hakan ya yi kaɗan ne ko kuwa ba a yin shi ne yadda ya kamata da har wannan matsala ta ƙici ta cinyewa, ko da ta lafa za ka ji ta sake dawowa?
Na ji daɗin wannan tambayar ƙwarai, kuma ta zo a lokacin da ya kamata. Ka san in an ce mutum ya ƙi, idan ka zo ka ba wa matarka cefane, sai ka zo ka tarar ta ɗora tukunya tana ta tafasa har 12 na dare bata baka abinci ba, kuma tukunya bata daina kamawa ba. Kaga ba za ka ce bata yi abinci ba, za ka ce ta ƙi yin abinci. To wannan kusan iri ɗaya ne. Matakan da ya kamata a ɗauka ba su ake ɗauka ba, ko kuma wajen ɗaukar su ana yin ɗangwashe. Akwai gulma, akwai kinibibi, akwai gunzugulu, akwai tsegumi, akwai munafunci wajen gudanar da su. To sai an tace an cire waɗannan abubuwan da na lissafa daga yadda ake gudanar da su, sannan za a iya magance su. Lallai ba zai yiwu ka ce hukumomi ba sa ɗauka, ba sa yin komi ba, domin kai haka ba kai musu adalci ba, har ni kaina a matsayina na ɗan Najeriya ba kai min adalci ba, saboda ka zagi ƙasata. To amma in ka ce ƙasar ta ƙi yin abin da ya kamata, to zan fito in maka tafi, wataƙila inda akwai ɗan goro ko dabino aljihuna, kai ƙila har da ƴan kwabbai in akwai su in haɗa in ƙara maka saboda ka faɗi abin da ya kamata. Ƙin yin abin da ya kamata da ake yi shine ya jefa mu kuma yake jefa mu kuma zai ci gaba da sa mu cikin halin da muke ciki. Hukumomin irin abin nan ne da ake cewa labule. Kaga ba zai yiwu in ba labule ba za ka ce ba ɗaki ba. Amma in aka cire labule za ka ga kuma ɗaki kamar yana tsirara ko kamar babu shi. Saboda haka magana ta gaskiya shine akwai lauje cikin naɗi, kuma ruwa baya tsami banza. Babu yanda za a yi ido ya mutu kuma kwalli ya tada shi. To duba da maganar gaskiya da haƙiƙanin abin da yake faruwa shine za ka samu akwai masu sadarwa. Yanzu in ka ɗauka misali hukumomin da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, bari in ɗauke ka in tafi da kai ƙaramar hukumar da na fito, kuma in je garin da na fito. A garinmu a Getso inda na fito, inda aka haife ni, duk wanda yake sana'ar sayar da miyagun ƙwayoyi na san shi. Kuma jami'an tsaron 'yan sanda da na SSS da na sauran jami'an tsaro da ke aiki da na NDLEA da civil defense sun san duk wanda yake sayar da kayan sha da kayan maye a garin Getso. Hakan nan lungu da saƙo na ƙaramin hukumar Gwarzo babu wanda ba su sani ba. Amma ana zuwa karɓo abin da ake cewa return, ma'ana na goro, duk da yake ba ni da shaida, amma al'umma fa kifi na ganin ka mai jakoma. Babu yadda za a yi al'umma ta yawaita faɗar magana kuma maganar ta zama ba ta da hujja. Akwai lokuta ƙasa da kwanaki 10 da ya wuce, tsakiyar dare sai na ji alamun motar jami'an tsaro. Sai na kirawo wakilai na masu sa ido, ma'ana intelligence nawa, waɗanda ina da kamar mutum 30 a cikin garin, waɗanda komun dare kowa zan iya kiran shi domin jin bayanai, kamar yadda nake da su a ƙananan hukumomi 773 na Najeriya. Saboda haka sai na kira su nake tambaya, sai ake gaya min a'a, ai mutanen ne suka zo gurin mutanen su karɓar kayan aiki. Kaga ba kama su suka zo yi ba. Kuma sun zo ne a wani lokaci na talatainin dare, wanda an ka ji jami'in tsaro a wannan lokacin za ka sa ran cewar an samu wata barazana ne ya zo ya kawo ɗauki. Amma kar ka manta, ana samun barazanar, ƙwaƙƙwarar barazana ta tsaro, a kuma kirawo jami'an tsaron su gaza zuwa, sai dai su zo su yi abin da ake cewa ihu bayan hari. Ba sa zuwa sanda ya kamata, to amma kuma suna zuwa sanda ya kamata wajen karɓan wancan abu da ake cewa return, ku ba mu namu ku ci gaba da sana'arku. To ina tabbatar maka da cewar ina jinjinawa Malam Buba Marwa, shugaban hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa. Amma idan shugabannin hukumomin hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa suna jina da dukkanin faɗin tarayyar Najeriya, to aƙalla waɗanda suke iya jin Hausa sama da kashi 80 cikin 100 sun san ina da hujja wacce na ba su bayanai akan ayyukan laifuka da ake aikatawa, amma sun gaza ɗaukar mataki a kai. Sun sani, na sani, su masu aikata laifin sun san waye Yahuza Getso, su masu hana laifin sun san waye Yahuza Getso, su masu amfani da kayan laifin sun san waye Yahuza Getso, kuma Yahuza Getso ya san su waye su. Ba ɓoye nake yi ba, kuma kullum ina faɗa abin da na faɗa kuma shi nake maimaitawa. Saboda haka kaga idan ni na san su, kuma na ce masu kul'anawan sun san su, kuma masu sa ido akan masu hanawar sun san waɗanda ya kamata su hana, sun san masu hanawar sun ƙi hanawa. To kaga kenan za a daɗe a Najeriya ba a magance matsalar aikata laifi ba. Saboda ni tunanina da aikina da lokutana, sama da kashi 70 cikin 100 na lokacina a rayuwata aikin neman ina mai laifi yake, ina ake aikata laifi. Saboda ni haka, ni in aka daina aikata laifi, ni ma baya zan yi, sai dai in canza sana'a. Amma dai babbar sana'ata shine bin diddigin ina mai laifi yake, ina mai hana laifi yake, me yasa ake aikata laifi, me yasa ake ƙin hana aikata laifi. Kaga nan nake cin tuwo, nake cin abinci, nake biya wa yara kuɗin makaranta. To da ni kaɗai in kai amfani da ire-ire na a Najeriya, za ka iya karya lagon aikata laifuka da ake aikatawa inda gaske kake yi. Ballantana jami'an da aka ɗauka ana biyan su albashi duk bayan kwana 30, kuma ana yi musu ƙarin girma, kuma ƙarin girman nasu yana ƙara girmama aikata laifi.